To masu sauraro, mai bacci ta da muku da ci gaban littafin nan mai suna Mijin Babata Ne, episode 12. Idan masu sauraro ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji momin Hansa'u ta zo har momin Abdul ta roƙe ta ta tafi da ita gida, har inda suka je ma ta kira ƙawarta ta kawo mata magani. Yanzu za mu ci gaba. Bayan sallar isha, momi ta ɗauko abinci ta ce Hansa'u ta zo su ci. Da ƙyar dai momi ta samu ta zo ta zauna, suka fara cin abincin. A hankali Hansa'u ke ci, ita kuwa momi ta kafe ta da ido tana ta kallon ta, wani so da ƙaunarta ne suke ƙara shigar ta. Lokaci ɗaya hawaye suka fara fita a idon momi. Hansa'u bata kula ba, cin abincin ta kawai take yi a hankali. Shiru ta ga momi ta daina cin abincin, sai ta ɗago ta kalle ta a razana ta ce, "Momi, me ke faruwa ne? Me yasa kike yin kuka?" Girgiza kai momi ta yi haɗi da jawo Hansa'u zuwa jikinta ta ce, "Ki yafe min ƴata, kin ji? Wallahi na cutar da ke kuma na cutar da amanar da mahaifinki ya bani. Don Allah ki yafe min, Hansa'u." Momi ta kai ƙarshen zancen nata hawaye masu zafi na fita a idonta. Hannu Hansa'u ta sa ta share wa momi hawaye, kana ta ce, "Momi, ki daina kuka don Allah. In har kina so ki ga farin ciki na, to kar ki kuma zubar da hawayenki. Wallahi ina jin zafin hakan matuƙa." Murmushi momi ta ce, "Insha Allahu na daina kuka, kin ji ƴata?" Momi ta faɗa hakan tare da ƙara matse ta a jikinta. Haka suka ci gaba da fira suna cin abincinsu. Suna cikin haka sai ga Kabir ya shigo gidan ba ko sallama, kai tsaye ɗakin ya wuce. Mutuwar tsaye yayi lokacin da ya ga Hansa'u da Momi suna cin abinci suna dariya kamar wasu ƙawaye. Ya jima tsaye don da alamu ma ba su san ya shigo ba. Hakan da ya gani ne yasa ya gyaran murya. Ido biyu suka haɗa da Hansa'u. Gaban shi ne masifar faɗuwa irin yadda ya ga ta koma wata 'yar gayu, ta yi kyau, ta ciko kamar ba Hansa'un da ya sani ba. Kallo ɗaya ta yi masa ta kau da kanta. Mami ta ce, "Ka dawo?" "Eh, na dawo. Wace ce wannan nake gani?" Murmushi momi ta yi kana ta ce, "Ya za ce Hansa'u, yau Allah ya haɗa ni da ita, don haka ka taya ni murna." Baki ya turo gaba kana ya ce, "Haba, ita bata iya gaishe da mutane bane ba? Ba ta da lafiya, yanzu ma haka da ƙyar na samu take cin abinci." Tsaki ya ja sannan ya bi ta gefen ya shige uwar ɗaki. Yana shiga ya hau kiran momi. Fuska Hansa'u ta haɗe haɗi da tashi za ta bar ɗaki, don yanzu idan ya ce sai wani abu a gabanta tabbas za ta iya gaya mishi magana, gwara ma ta fice kar ma ta kashe momin ta aure. Kallon ta momi ta yi da kyau ta ce, "Ina zaki ke da ma kwata-kwata baki da lafiya? Zauna bari na zo," don ba zama zai yi ba. Momi ta faɗa hakan tare da shigewa ɗaki. Zaune ta same shi saman gado, ya cire kayan jikin shi, daga shi sai ƙaramin wando. Duban shi momi ta da kyau ta ce, "A'a malam, saka kayanka. Dama jira nake ka zo na gaya maka cewa na yafe maka, ka koma wajen matarka har ɗiyata ta koma gidansu." Tun bata kai ƙarshe ba ya ce, "Ban gane ta koma ina? Ina zan je? Wallahi ba inda zan tafi sai dai idan auren nan namu ne ya ƙare, amma ba inda zan je." Ta ce, "To yayi, tunda ba za ka tafi ba, ni ko bari ka ji in gaya maka, ni da kai sai dai kallo, dan ni ma ina so na ba ƴata tarbiyya kamar yadda kowane uba da uwa ke son su ba 'ya'yansu tarbiyya. Dan kai ma ba za ka zo ka sa ma aikata abin da ba daidai ba a gaban 'yarka." Mummy ta kuma faɗar haka ta fito. Sun jima ita da Hansa'u suna fira, daga baya suka fara shirin bacci saboda ana so Hansa'u ta rinka samun bacci akan lokaci. Cikin dare haka Kabir ya fara zagaye falon zuwa bedroom, sai ya zo wajen Momi da Hansa'u suke ya ta kallon su. Ashe haka yarinyar nan take da kyau da ƙira? Wallahi da ya san haka take da tun farko da ita zai nema. Kai lalle, kalli yadda fatar jikinta ta wani kwanta. Hannu ya kai zai taɓa ta, sai dai ya ga ta ɗan yamutsa kaɗan, ba shirya koma ɗaki bai shirya ba. Haka dai momi ta ci gaba da kula da yarinyar ta. Kwana 2 ta dawo daidai kamar ba wani abu bai same ta ba. Yanzu shi ko Kabir, tun da Hansa'u ta dawo wajen momi, kullum yana gidan momi, kuma idan ya zo ya koma daga shi sai wani ƙaramin wando, wai dan ya burge Hansa'u. Amma sai ta kamar ma bata san da wata halitta a wajen ba. Ba kaɗan ba basu yi ba kaɗan kamar bata san da halitta ba faɗan da basu yi da momi ba, amma ya ƙi bari. Ƙarshe dai momi har neman saki ta yi a wajensa, amma ya ƙi sakin ta, ce ta jira lokaci na zuwa. Tunda aka tafi da Hansa'u, momin Abdul ta tashi sai ta ji duk gidan ba daɗi, rashin ta kusa da ita duk baya mata daɗi. Duk da dai ta yi mata laifi mai girma, amma san da take mata ne ya hana ta hango laifin. Yau ma dai tana zaune a falo ta yi tagumi tana tunanin Hansa'u, sai ta ji sallama shi cikin murya sa mai daɗi. Ɗagowa ta yi tana kallon shi. Kallo ɗaya ta masa, ta mayar da idonta, ta mayar da kanta, ta ci gaba da abin da take. Gaishe ta yayi cike da ladabi da biyayya, ita ma ta karɓa mata cikin sakin fuska, kana ta ce, "Yaushe ka dawo? Na ga alamu sun nuna ma a gida ka kwana." "Eh momi, da daddare na dawo." Ta ce, "Da dare kuma? Ba hana ka tafiyar dare ba? Wai Abdul, me yasa baka jin magana ne?" "Ku yi haƙuri momi, wallahi tun da na tafi hankali na ya kasa kwanciya, shi yasa na dawo, kuma na san na bar yarki babu lafiya." Bata kula shi ba ta ce, Kar dai ka sake tafiyar dare, na gaya maka. Tana faɗa haka ta tashi saboda ba ta so ya mata magana Hansa'u. Yana ganin ta tashi ta yi ɗakin ta, da sauri shi ma ya tashi ya shiga ɗakin Hansa'u, don tun da ya zo jiya bai ko ji motsin ta ba. Kuma gashi ya yi wa Momi magana ta ta share shi, kuma Ali ya tabbatar masa gidan suka bar ta tana bacci. Ko da ya shiga bai ganta ba, hankalin shi ba ƙaramin tashi ya ba. Don ko da ya tafi Abuja tunanin ta yake, dole ne ya sa ya dawo don ya ga halin da take ciki, amma gashi kuma ya zo bata nan. Kai tsaye yanke shawarar bari ya je ya tambayi Momi ina aka kai masa matarsa, don gaskiya ba zai yarda ta rinƙa fita yadda ta ga dama ba. Ɗakin Momi ya ƙarasa, ko da ya je ya same ta tana waya. Zama yayi har ta kammala sannan ya ce, "Momi, ina yarinyar nan ta tafi ne? Na duba ɗakin ta ban ganta ba." "Wace yarinyar?" Ta faɗa tana haɗe masa fuska. Sai da ɗan sosa ƙeya sannan ya ce, "Dan Allah Momi, ki yi haƙuri." Ya faɗa hakan tare da durƙusawa. "Abdul, me ka yi min? Ni ba ka yi min komai ba. Ina fatan ka dawo lafiya. Yaushe za ka koma Germany ɗin?" Ƙarasowa ya wajen ta haɗi da riƙe hannayenta ya sa, sannan ya kwantar da kanshi saman kanta ya ce, "Don Allah Momi, ki gaya min inda ta tafi." "Yaro, ka girma, ai ka wuce kwanciya yanzu a jikina. Tashi, Hajiya ne." "Hajiya, don Allah, don ki yi haƙuri Momi, don Allah ki." "A'a, tashi, Hajiya neman ka take yi, kaji ka je ɗan albarka." Ta faɗa hakan tare da tashi ta bar ɗakin. Da ido ya bi ta da kallo kana ya ce, "To me na yi wa Momi take min haka? Ko dan na yi wa ƴarta rauni? Allah ya gani ba a san raina ba ne ba." Tashi ya yi kai tsaye gidan kakar shi ya nufa. Ko da ya je, zaune take tana sauraron rediyo. Da sallama ya shiga, karɓa ta yi kana ta ya samu waje ya zauna, ran shi duk a haɗe. Duban shi ta yi da kyau kana ta ce, "Kai, lafiya ka shigo gida da ranka haɗe? Wa ya taɓa min kai, babban mai gida?" "Hajiya, abin da ake min a gidan nan ni wallahi ya ishe ni. A ce yarinyar nan duk inda ta ga dama za ta fita ba tare da sani na ba. Me yasa za a min haka? Ko ni ba mijinta ba ne ba?" "Wace yarinyar kenan?" "Hansa'u mana." Haka dai ya ce da ita kai tsaye. "Ka ji min ja'iri. To ba yarinya ta ga mahaifiyarta ba, ita ta zo ta ɗauke ta da sunan idan ta ji sauƙi za ta dawo da ita, tunda kai har za ka iya tsallaka ka bar matarka babu lafiya saboda baka damu da ita ba. Yaushe ta haɗu da maman tata?" "Ai ni ba wanda ya gaya min, Hajiya. Tun safe nake tambayar Momi ina take, amma bata kula ni ba. Hajiya, tafiya zan sake yi zuwa ƙasar waje. To kin ga wajen da nake akwai haɗari mutum ya zauna ba tare da mata ba. Don haka nake so ki gaya Momi a bani matata don Allah Hajiya, na tafi da ita." "Kwantar da hankalinka mai gidana. Ai ko da matan sai da aka gaya mahaifiyar yarinya, da ka dawo yarinya za ta dawo ɗakinta. Yanzu wai kana nufin ita mahaifiyar taka bata gaya maka ba? Bari har ka je ka gano jikin yarinyar nan ya yake?" "Wallahi bata gaya min ba. Shine na tambaye ki, idan kin sani don Allah ki gaya min." "Ban sani ba, amma dai shi mahaifinka ya sani. Ɗauko min wayata, ga ta can, na kira shi. Yanzu ya gaya min inda unguwar tasu take, sai ka je." Godiya ya yi ma Hajiya sannan ya ɗauko mata wayar tata. Kiran Alhaji ta yi haɗi da ɗan yi masa faɗa. Ya za a tafi da yarinya ba tare da mijinta ya sani ba? Ko dan sun aura mishi ita ne shine za su ce su ne suke da iko da ita. Sai da ta yi masa faɗa ta gaji sannan ta ce ya turo mata sunan unguwar da yarinyar take. Haƙuri ya bata haɗi da ƙanƙan da kai kana ya ce, "Yanzu zan turo direba Hajiya, sai ya kai ki inda yarinyar take." "To, ina jira. Kar a shanya ni." Ta faɗa hakan tare da kashe waya. Da yake duk abin da Abdul yake yi, duk abin da take yi Abdul yana jin shi, shi yasa bai tambaya bai ci gaba da danna wayar shi. Babu jimawa sai ga direba ya zo har gida. Sallama Abdul ya yi wa Hajiya sannan suka tashi sai ya tafi da direba. Kowa da motar shi ya shiga suka kama hanya. Har ƙofar gidan direba ya nuna masa sannan ya masa sallama ya koma. Kallon unguwar ya fara yi. Ai kamar wajen nan ne da ya haɗu da ita ranar da ya ɗauko ta. Tsaki yayi kana ya sami yaro ya aika shi ya je, "Ka je ka ce wai ana kiran Hansa'u." Ko da yaron ya shiga, Momi da Kabir na tsakar gida, ita Momi na aikin girki, shi ko yana zaune kan ƙaramar kujera, daga shi sai gajeren wando, yana daddanna waya. Amma a zahirin gaskiya da Hansa'u ta fito idon shi na kanta, shi yasa duk ta takura ta koma ɗaki, kuma bata iya barin Momi ta yi aiki ita kaɗai. Yaro ya shigo da sallamar shi ya ce ana kiran Hansa'u a waje. Gabanta ne ya masifar faɗuwa da ta ji haka. To wa ya sani, wa ta sani da za a ce ana kiranta? Momi ce ta yi sauri ta ce, "Ka je ka ce wa yake kiranta?" Sai yaron ya ce wani ne mai mota. Sai Momi ta ce, "Koma ka ce wa yake kiranta." Lokacin da yaron ya koma ya ce wa Abdul haka, sai ran shi ya ɓaci, dan shi baya son dogon bayani. Ni ba za ta zo ba, kawai ya koma. Da dai har ya samu dan zan ta samu ya zo duba ta shine har sai ta wani ja mishi aji. Shi wallahi ya fi ƙarfin mace ma mai aji ta ja masa aji, balle ita ƙaramar yarinyar da ko rainanta ba a gama yi ba. Har ya yi taku ɗaya biyu zai koma ya shiga mota ya bar unguwa, sai kuma ya ɗan juyo ya dubi yaron ya ce, "Ka je ka ce mijinta ne." Ya faɗi hakan a ɗan tsawace. Haka yaro ya koma ya gaya Momi. Gabanta ne ya faɗi lokacin da ta ji Abdul ne, don gaskiya yanzu tsoron shi take ji.
Tana cikin haka sai ga Momi ta shigo. Ta ce, "Ki tashi ki je, gashi can ya zo." Hawaye ne suka cika mata ido. "Momi, ki ce ya shigo, idan na tafi cutar da ni zai yi. Ke bana son iskanci fa. Maza ki tashi ki gyara jikinki, ki ce ya shigo tun kafin ranki ya ɓaci." Ba dan taso ba haka ta tashi ta sa hijabi za ta fita. Ido Momi ta buɗe ta ce, "A haka zaki je wajen mijin naki ba ko kwalliya, kuma ki ɗauki wannan hijab ɗin ki saka? Gaskiya ki sani, in dai mijinki daga yau ya zo, to kin daina saka hijabi." Ba dan taso ba haka ta ɗan shafa fauda, ta ɗauko mayafi ta fice. Kabir na ganin haka ya yi sauri ya ce, "Wajen wa yarinyar nan za ta tafi? Na ga sai tsawa kike mata." Babu shakka ko tsoro Momi ta ce masa, "Wajen mijinta mana. Wataƙila ma ya zo ya ɗauke ta ne." "Mijinta? Yaushe har yarinyar ta yi aure har zaki ce wani wai mijinta? Daga kin ji an ce wani mai mota ya zo shine zaki ce mijinta? Babu ruwana da motar shi ko baro gare shi, tunda dai mijinta ne to ba dole ta je inda yake." Da yake har yanzu ba mu zauna na gaya maka cewa gidan da suka ɗauke ta riƙo ba, to sun aura mata yaran su. "Aure? Yaushe?" Ya faɗa hakan tare da wata ajiyar zuciya. "Tun watan da ya kama, ko da na je ɗaukar ta suka mun bayani, kuma saboda ya yi tafiya ne shi yasa, kuma ita ma tana karatu, ba su bar shi ya tafi da ita ba. Shi yasa na samu damar ma zuwa da ita nan, amma sun ce da zaran ya dawo zai zo ya ɗauke ta. Kuma yanzu ya dawo, kaga idan ya zo ɗaukar ta ne shikenan, babu damuwa, sai su koma." Saboda maganar da take da shi bai sake magana ba. Haka ta fita sai goge ƙwalla take yi. Motar shi ta gani daga nesa kaɗan daga gidan, don haka a hankali ta fara taku har ta isa gaban mota. Da yake glass ɗin motar baƙi ne, shi yasa bai bata damar ganin shi ba. Amma ita tunda ta fito yake kallon ta sosai, ya ga ta ciko ta yi kyau, sai wata tafiya take cikin ƙasaita. Murfin motar ya buɗe mata, haka ya bata damar shiga motar tare da yi masa sallama. Sai da ya rufe motar sannan ya karɓa mata tare da ɗago fuskar ta, kallon ta yayi tsaf, sannan ya haɗe bakin shi da nata ya fara tsotsa cike da mugunta. Hannun shi ɗaya ya sa ya ƙara haɗe ta da jikin nashi, hannunsa ɗaya ya sa a cikin rigarta ya fara matsar dukiyar fulaninta. Matsa yake yi amma ta mugunta. Duk yadda ta so ta ƙwace masa ta kasa, saboda riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Lokaci ɗaya hawaye suka fara zuba a idonta, sai da ya gaji dan kanshi sannan ya rabu da ita. Ajiyar zuciya suka sauke a tare. Baki ta buɗe za ta yi kuka, da sauri ya sake jawo ta zai haɗa bakinsa, ta kauce tare da faɗa, "Dan Allah ya yi ka yi haƙuri." Ta faɗa hakan ƙwalla na zuba a idanunta. Duban ta yi da kyau kana ya ce, "Shafa hawayen naki kuma ki daina kuka. Wallahi in baki bari ba yanzu zan ja mota mu tafi kuma inda zan miki abin nan da na miki ranna. Amma idan kina so to ki ci gaba da kuka." Da sauri ta goge hawayen nata haɗi da haɗiye kukan da take, ta ce, "Kai haƙuri ya, wallahi na daina." Irin yadda ta yi magana ne ya so ya bashi dariya, kuma sai ya dake kana ya ce, "Na haƙura. Amma gobe da an ce miki na zo to ki shirya ki sauri ki fito, in ba haka ba za ki ringa ansa hukunci a wajena." Jiki na karkarwa ta ce, "To zan yi." Murmushi yayi ya ce, "Ya kuke, ya kuma Momi? Ina fatar kin ji daɗin ganin Momi." Kai ta ɗaga masa alamar eh. "Magana za ki yi min tunda ke ba kurma bace ba." Ya faɗa hakan tare da jawo ta jikin shi. Tana ganin haka da sauri ta ce, "Wallahi na ji daɗi sosai, kuma ta ce ma na gaida ka." "Ok, ashe ki iya magana. To ki je ki gaya mata zan iya shigowa na gaishe ta?" "Eh, za ka iya shiga, ita ma ta ce na ce maka ka shigo." "Ok, to mu je na gaishe ta. Zan koma kuma sai gobe saboda sauri nake." Suna fitowa ya riƙe hannunta suka jera suna tafiya kamar masoyan gaske. Amma shi a wajen shi yau ya ga gaskiya ta ƙara burge shi. Yau ya ga yarinyar ta yi masa sosai, amma ita kuma a wajenta tsoro da fargaba duk sun cika mata ciki. Har sai da suka zo za su shiga cikin gidan sannan ya saki hannunta. Da sallama ya shiga, kai ya ɗago ya dubi wanda ya karɓa mashi sallama, sai suka yi ido huɗu da Kabir. Ƙara kallon Kabir yayi cike da mamaki, to waye shi wannan da zai zauna a gida haka daga shi sai ƙaramin wando, kuma matar shi na ciki, ko dai haya suke yi ne? Momi sai ta katse masa tunanin da faɗa, "Abdulrazak, barka da zuwa, saukar yaushe?" Duban shi ya maida ga Momi cikin sakin fuska ya gaishe ta. Amsawa ta yi sannan ta ce ya shiga ɗaki. Wajen da Kabir ke zaune ya kallo, saboda yana ta so ya ƙara ganin ko shine mahaifin Hansa'u, amma ina, ai wannan bai isa haihuwar Hansa'u ba, saboda iyakar shi ma a ce sa'an shi ne. Haka idonsa suka nuna masa. Sosai kanshi ya kulle akan haka. Kallon da Kabir ke masa ne yasa ya bashi hannu suka gaisa. Kallon Momi yayi ya ce, "A'a Momi, ba sai na shiga ba saboda jira na ake. Dama cewa na bari na zo mu gaisa." Godiya Momi ta masa sannan ya fice. Momi kallon Hansa'u ta alamar ta masa rakiya, amma ta share ta tai kamar bata san da ita take yi ba. Kai tsaye motar shi ya shiga ya je, kana ya bar unguwa cike da mamakin wannan lamari. To shi waye da zai zauna a cikin gida haka, ko kunya baya ji ya zauna a tsakar gida yana nuna wa mutane jiki? Gaskiya ba zai yarda ba. Dole ya ɗauko Hansa'u ta dawo gidan shi. A haka har ya isa gida yana wannan tunanin. Momi bata ji daɗi ba da Hansa'u bata je ta yi masa rakiya ba. Ita fa ganin take kamar Hansa'u bata san komai game da aure ba, amma ta san wannan lokaci 'Yan mata ba abin da ba su sani ba, to ya za a ce ita bata san yadda za ta kula da miji ba? Wani tunani ya faɗo mata a rai, don haka ta ɗau waya ta kira ƙawarta Hajiya Asiya, ta gaya mata abin da ke faruwa game da Hansa'u. Sai Hajiya Asiya ta ce idan ta samu lokaci tana so a kawo mata Hansa'u ta yi sati ɗaya a wajenta, da ikon Allah komai zai zo ƙarshe. Ba musu Momi ta amince, kana ta ce da yamma za ta kawo ta. Haka suka gama magana ba tare da ita Hansa'u ta san wainar da ake toyawa ba. Bayan Momi ta kammala aikin ta, sannan ta nemi izinin fita a wajen Kabir, da ƙyar ya barta ta fita. Hansa'u ta gayawa za ta je gidan ƙawarta ta yi kwana 2, don haka duk abin da take buƙata ta tabbatar ta haɗa ta tafi da shi. Nuna Momi ta ita ba za ta je ba. Momi kuma bata bi ta kanta ba, kawai ta kama shiryawa. Ita ma dai ala dole ta tashi ta shirya suka tafi. Lokacin da Momi ta kai Hansa'u, har da 'yan matan hawayenta sai da ta yi, musamman lokacin da ta ga Momi na shirin tafiya. Momi bata kula ta ba, haka ta yi tafiyar ta. Tunda Momi ta kawo Hansa'u gidan Hajiya Asiya, kullum da abin da ake koya mata na mata, da yadda za ta kula da mijinta, kuma kullum da abincin da ake nuna mata yadda za ta yi. Cikin kwana 2 ta samu wayewa da kula da miji sosai. Hajiya Asiya ke nuna mata duk abin da za ta yi, amma duk abin da ta ga yayi kyau to tabbas ta haɗa da haƙuri da ladabi. Uwa uba kuma ita ce tsafta. Duk macen da ta riƙe waɗannan to ba wanda ya isa ya shiga gabanta a wajen mijinta, kuma da alamu Hansa'u ta ɗauko. Yana yin fakin ɗin motar shi kai tsaye ɗakin Momi ya wuce. Sallama yayi, ta bashi damar ya shigo, kana ya shiga. Bayan ya shiga ya dube ta da kyau ya ce, "Momi, yau na je gidan su ƴarki, na ga wani mutum a gidan zaune ba kaya a jikin shi, daga shi sai ƙaramin wando. Kuma Momi, na kula da alamun wannan mutumin fa ba shi da kirki." Katse shi tayi tare da faɗin, "Waye ce ka je? Kuma mijin babarta ne, shi ne ba shi da mutuncin?" "Miji kika ce fa Momi, ai na ɗauka gidan haya ne suke, shi yasa. Amma ai wannan idan aka ƙirga shekaru na ba shakka ni ina ma gaban shi, na girme shi. Bari a ce kuma shine mijin babarta, shine mijin nata, ko akwai abin da za ka yi, ko kuma haramun ne ya kasance mijin nata?" "A'a, ni ban ce ba Momi, amma ki gaya musu gaskiya na satin zan zo na ɗauki matata, saboda barinta a gaban wannan mutumin akwai matsala." Kallon Momi ta bi shi da shi, "Matarka? Ashe matarka ce har zaka iya guduwa ka bar ta kwance ba lafiya?" Bai ce da Momi komai bai tashi ya fice, saboda har yanzu Kabir ne yake gani a idon shi. Ran shi ne ɓaci sosai, don haka ya haɗa kayansa ya koma ya kama hanyar Abuja ba tare da ya yi musu sallama ba. Bayan Abdul ya fita ne wani tunani ya zo wa Momi, don haka ta ɗauki waya ta kira Momin Hansa'u. Bayan sun gaisa ne take tambayar ta ina ƴarta, sai Momi ta ce tana gidan ƙawata, za ta yi mata kwana 2. "Yauwa, abin yayi kyau, saboda dama ina so na gaya miki ne duk inda take ina so ta ɗan tafi daga gidanki cikin 'yan kwanakin nan, saboda mijinta ya fara cewa a bashi matar shi, kuma na san da maganar ta isa ga Alhaji ko Hajiya to Hansa'u za ta dawo. Shi yasa na ce kafin su yi magana duk inda ya dace ta tafi, amma kar a sa ta yawo da yawa kar ta rame." Momin Abdul ta kai ƙarshen zancen tana yin ƴar dariya. Bayan sun gama waya da Momi, ita ma Momi ta kira ƙawarta Hajiya Asiya ta gaya mata idan an kammala tana son Hansa'u ta dawo gida, saboda tana so ta ɗan je gidan 'yan uwanta kafin mijinta ya zo ya ɗauke ta. Kwana 2 su Zainab ƙawayen Hansa'u suka ji ta shiru, don haka suka yanke shawarar za su zo wajen Momi su ga lafiya kuwa take, saboda yanzu Zainab yayan Zainab ya matsa mata yana so ya turo iyayen shi a yi magana auren shi shi da Hansa'u. Ko da suka je gidan, bayan sun gama gaisa da Momi, kana suka ce, "Ina Hansa'u? Kwana 2 ko wayar ta ma ta daina shiga." Momi ta yi murmushi kana ta ce tana wajen mominta, amma kwanan nan za ta dawo saboda mijinta ya dawo kuma za su yi tafiya. Zainab ta kalli Safiya cike da mamaki kana ta ce, "Momi, dama Hansa'u tana da aure ne?" Kallon su Momi ta yi haɗi da yin murmushi ta ce, "Bata gaya muku ita mata aure ba ce? Ai tun bata shiga makaranta ba aka yi mata aure. Abin da yasa ba ku gane ba saboda mijin nata ya yi tafiya ne." A tare suka ce, "Wallahi Momi ba mu sani ba, kuma ba ma ta taɓa gaya mana ba. To yanzu tana ina?" Momi ta ce tana gidan mominta. Sunan unguwar da suke ta gaya musu haɗi da kwatanta musu gidan. Godiya suka yi mata sannan suka koma gida zuwa ranar da sannan suka tsaida ranar da za su koma gidan su Hansa'u. Bayan kwana 2 da yi wa momin Hansa'u magana, Hansa'u ta tafi duk inda wasu 'yan uwanta suke, sannan ta dawo gidan momi kafin a sa ranar da za ta koma. Bayan dawowar Hansa'u daga wajen 'yan uwan momi, sai Kabir ya fito da wani sabon salon iskanci kamar na da, ya matsa momi cewa dole sai ta zo makwancin shi idan dare ya. Rana haka ta gaji da nacin shi. Bayan Hansa'u ta yi bacci ta bi shi ba dan taso ba. Ai kuwa tun da ya fara amfani da momi ya rinƙa ihu saboda Hansa'u ta ji, kuma ta ji ɗin, saboda har tashi ta yi daga bacci ta fita daga ɗakin saboda ihun da yake, har kuma ta fice ma waje, kuma sai ta dawo ta yi kwanciyar ta haɗi da ɗauko waya tana danna har lokacin da bacci ya zo ya yi awon gaba da ita. Abin ya yi.
Ba ƙaramin ɓata Momi rai yayi ba, don haka tana samu ta kuɓuce daga hannunsa suka fara masifa, har ta ce ya fice bar mata gidanta don wallahi ba za ta ɗauka ba. A gaban ƴarta a ce yana mata haka, kuma da shi ne wallahi ba zai yarda ba. Sosai suka yi rigima da Momi, daga ƙarshe ya yi zuciya ya kwashe 'yan kayansa ya bar gidan tare da faɗar tijara shi zai dawo zai kawo mata takardarta. In ba ƙaddara ba, yana yaro ina shi ina tsohuwa warin babar shi. Dan gani yake wallahi ta kusan sa'ar babar shi. Ƙila ma magani kika yi min na aure ki, amma ga 'yan mata nan a gari, amma a ce na rasa wadda zan aura sai ke. To ko magani kika yi min yanzu na warke, amma wallahi sai na sake ki. Dama can haƙuri ne nake yi da ke dan ban taɓa jin daɗin kwana da ke ba daidai da ko minti ɗaya ba. Kawai dai ina kwana da ke ne saboda na sauke nauyin da Allah ya ɗora min. To masu sauraro, a nan zan dakata da karanta muku wannan littafin Maɗa episode 13. Taku Mebat, na gode.